Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, 21 ga watan Disamba, watan 12, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce handama ba ɗabi'ar Krista ba ne, handama ba ɗabi'ar Krista ba ne. Inda aka ba mu karatu yana daga Karin Magana Sura 23 aya 1 zuwa 8. Karin Magana Sura 23 daga aya 1 zuwa 8. Sa'ad da ka zauna cin abinci tare da babban mutum, ka tuna da yadda yake. Idan kai mai son ci da yawa ne, sai ka kanne. Kada ka yi handamar kayayyakin abinci da yake gabanka, zai yiwu wayo yake so ya yi maka. Ka zama mai isasshiyar hikima, kada ka gajiyar da kanka garin ƙoƙarin neman dukiya. Kuɗinka sun iya ƙarewa kamar kyaftawar ido, kamar suna da fuka-fiki su tashi kamar gaggafa. Kada ka ci abincin marowaci, ko ka yi handamar kayayyakin abinci da ya sa a gabanka. Zai ce, "Bari a ƙara maka," amma ba haka yake nufi ba, kamar gashi yake a cikin maƙogwaronka, za ka harar da abin da ka ci, dukan daɗin bakinka zai tafi a banza. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar ambatawa ko kuma haddacewa da aka ba mu tana daga Daniel Sura 1 aya 8. Daniel Sura 1 aya 8. Amma Daniel ya yi niyya a zuciyarsa cewa ba zai ƙazantar da kansa da rabon abincin sarki ba, ko ruwan inabi da yake sha ba, wato sarki. Don haka ya roki sarkin fada kada ya ƙazantar da kansa. Daniel Sura 1 aya 8. Amma Daniel ya yi niyya a zuciyarsa cewa ba zai ƙazantar da kansa da rabon abincin sarki ba, ko kuma da ruwan inabi da yake sha ba. Don haka ya roki sarkin fada kada ya ƙazantar da kansa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kan jawabinmu ya ce handama ba ɗabi'ar Krista ba ce, handama ba ɗabi'ar Krista ba ne. Kaunataccen Ubangiji, ko da yake gaskiya ne cewa Littafi Mai Tsarki ya kwatanta barasa a matsayin mai izgili, ba wai barasa kawai ba ne abin da zai iya tada muguwar sha'awa ba, abinci ma zai iya kuma ya yi babban ɓarna ga kadarar mutane da yawa a tarihi. Wato, abin nufi shine, jiya mun ga abin da barasa take yi, kuma ɓarnanta, mun ga cewa yau kuma ana gaya mana cewa ba barasa kaɗai ke ɓarna ba, wani sa'in handama shi ma yana kawo ɓarna. Kaunataccen Ubangiji, labarin Isuwa da jan dahuwa da ya karɓa a maimakon matsayin sa na ɗan fari misali ne ga irin wannan. Idan muka duba Ibraniyawa Sura 12 aya 16, Ibraniyawa Sura 12 aya 16 ya ce, "Kada a sami wani mazinaci ko mai kazanta kamar Isuwa, wanda domin ɗan abinci ya sayar da gadonsa na ɗan fari." Kaunataccen Ubangiji, za mu ga a cikin littafin Ibraniyawa idan muka karanta daga Turanci muka yi fassara, Ibraniyawa 12 zuwa Sura 12 aya 16, Ibraniyawa Sura 12 aya 16, za mu ga cewa laifin da Isuwa ya yi an kwatanta laifin nan da yin zina da kuma yin kazanta, domin jan dahuwa ya sayar da matsayinsa na ɗa na fari. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan mugun sha'awa ko handama a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Littafi Mai Tsarki ya ce, "Kada a kasance cikin masu kurɓan ruwan inabi A cikin masu cin nama masu tayar da hankali, gama mashaya da masu handama za su yi talauci, jiri kuma za ta sa wa mutanen tufafin tsumma. Wato za mu ga wannan daga Misalai Sura 23 aya 20 da kuma 21. Misalai ko Karin Magana Sura 23 aya 20 zuwa 21 yana gargaɗi akan masu son kurɓan barasa ko ruwan innabi. Ana mai da hankalinmu, haka kuma an yi magana akan masu handama cewa za su talauce, jiri kuma za ta zama musu tufafin tsumma. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. A cikin karatunmu na yau, an shawarce mu mu mai da hankali sa'ad da muke fuskantar abinci mai daɗi. Wato, idan aka baza mana abinci a liyafa, mu mai da hankali. Wasu misalan mutane da suka fahimci wannan ka'idar su ne Daniel da abokansa Shadrach, Meshach da Abednego. Kamar yadda Daniel Sura 1 aya 8 ya faɗa, Daniel Sura 1 aya 8, sun yi niyya a cikin zukatansu kada su ƙyale abinci na sarki ya ɗauke musu hankali, don kada su manta da inda suka fito da kuma inda za su. Ya kunci horon kai don kada a zama masu handama. Kaunataccen Ubangiji, koyar zama masu kamun kai idan aka ga abinci, horon kai ne. In ba a fara shi tun ana yaranta ba, to koyonsa in an yi girma yana da wuya. Shi yasa ya kamata mu koya wa ‘ya'yanmu. Za ka ga yaro yana gida yana samun komi, amma daga bako ya zo, an ga bako an miƙa wa baki abinci ko abin sha, sai ka ga yaro ya zura ido ya zo a guje ya tsaya a guri. To wannan ba daidai yake ba. Idan ba fara kwaɓan irin yaran nan ba, to irinsu za su tashi cikin handama. Handama kuma mun ga bisa ga labarin Isuwa, handama ta sa shi har ya kasa jimrewa, har ma matsayinsa na ɗa na fari ga baki ɗaya ya yi amfani da shi domin kawai ya karɓi abinci ya ci. Don haka kaunataccen Ubangiji, ya kunci horon kai don kada a zama masu handama, musamman a lokacin buƙata. Kada ku bari makiyayinku su san lokacin da kuke jin yunwa, ko kuma za su iya amfani da damar su kawo muku hari. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan, amin. Littafi Mai Tsarki ya ce a cikin Misalai Sura 25 aya 16 zuwa 17, Misalai Sura 25 aya 16 zuwa 17 na cewa an sami zuma, ku ci abin da zai ishe ku har ku cika da shi, ko ku koshi da zuma har ku yi amai. A janye kafa daga gidan makwabci don kada ya gaji da ku ya ki ku. Abu biyu ne aka dunkula ana mana gargaɗi a cikin inda muka karanta yanzu a Misalai Sura 25 16 da 17. Misalai 25 16 da 17. Na farko shine zuma tana da kyau idan an same ta a ci, amma idan za a ci, a ci daidai gwargwado buƙata, kada a yi cin kuɗi, domin cin kuɗi me zai yi? Zai sa mutum ya ci fiye da yadda ya kamata har ma ya amar da shi. Shawara na farko. Na biyu kuma an gargaɗe mu kada kulla yomi muna zuwa gidan makwabta ko abokane, kullum muna gurin, kullum muna gurin har a gaji da mu, babu. Idan za mu ziyarci makwabta da ‘yan uwa da abokane, ziyarar ta zama jifa-jifa, bata kasa ba, bata kuma yi yawa ba, domin kada makwabta su gaji da mu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimtar Wannan ya kuma ba mu zarafin yin haka cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Yayin da Littafi Mai Tsarki ya ce mu yi farin ciki tare da waɗanda suke murna, za mu ga wannan cikin Roma Sura 12 aya 15. Roma Sura 12 aya 15 ta ce, tana ƙarfafa mu ga masu farin ciki mu yi farin ciki da su. Amma kuma mu tuna ya kamata mu yi hattara da cin abinci da yawa, domin a yawancin lokatai lokacin da ana farin ciki akan baza liyafan abinci. Amma ana mana gargaɗi kada mu zamanto masu handama. Wa'yansu za ka ga ba wai kawai ma za su ci a gurin ba, babu, za su ɗura cikin kayayyaki su saka cikin jakansu. Wayansu ma har ma kaman sata suke yi domin su samu da yawa su riƙe su koma gida da shi. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan, ya ba mu jimriya a cikin sunan Yesu. Amin. Hakika, Misalai Sura 23 aya 2, Misalai Sura 23 aya 2 ya ce, idan kun san cewa kuna sha'awar ci kuma kuna son cin abinci, sa'ad da kuka ji sha'awar yin handama, ku ja da baya kamar wani yana nuna wuka a wuyanku don ya hana ku. Wato duk lokacin da mun ga muna sha'awar mu yi handama, mu yi tunanin cewa wani ya sa mana wuka a wuya yana so ya kashe mu. Hakan kuma mu nisanci wannan hali na handama, mu guji abinci. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin haka. Amin. Kaunataccen Ubangiji, maganar manzo Bulus game da sariyar da jiki, wato horar da jiki. A Korintiya ta fari Sura 9 aya 27, Korintiya ta fari Sura 9 aya 27, za mu ga yanda shi manzo Bulus ya sarar da jikinsa, wato ya hori jikinsa. Ya ce, amma ina kiyaye jikina, ina mai da shi ƙarƙashin horo, kada in na yi wa wasu wa'azi, ni da kaina in zama abin kyama. Ba ta takaici ga fasikanci da shan barasa ba kawai, amma har da yawan cin abinci. Kalma guda ta isa ga masu hikima. Me ake nufi a nan? An ce idan kunne ta ji, jiki zai tsira. Ana gaya mana cewa takaici da ake yi ba ga barasa mai izgili kaɗai ba, amma har ga handama. Handama ita ma tana cikin abin da yake kawo damuwa. Don haka ana mana gargaɗi mu mai da hankali. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon kimtsawa a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Inda aka mai da hankalinmu, addu'a ce aka ba mu. Addu'ar na cewa, Uba, ina roƙonka, kar ka ƙyale sha'awata ta lalata kadarata a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Maimaitawar addu'a: Uba, ina roƙonka, kar ka ƙyale sha'awata, mugun sha'awa ta lalata kadarata a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna labarin Isuwa. Sha'awar abinci kawai ta sa shi ya sadda matsayinsa na ɗan fari na magaji. Haka kuma ya yi rashi. Yau maimako a ce mu ne ‘ya'yan Isuwa, sai ana ce mu ne ‘ya'yan Isra'ila. Ashe da ‘ya'yan Isuwa ne za su mori albarkan Ubangiji, amma bisa ga kuskuren nan, bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan mugun sha'awa da handama a cikin sunan Yesu. Amin. Karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, muna cin gaba da Irmiya Sura 27 zuwa 30. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Irmiya Sura 27 zuwa 30. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya ba mu zarafi muka ji jawabi akan handama bayya ɗabi'ar Krista ba, bata cikin ɗabi'ar Krista ba. Don haka duk wanda ya ce shi Krista ne, a guji Handama, ko da wani irin handama ne, na abinci ne, na son kayan duniya ne, duk wani handama dai bai shi da kyau. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mu. Ƙaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama rana mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam. Kaunatattun Ubangiji, yayin da Kirsimeti sauran kwana 4, mu tuna da makwabta da ‘yan uwa waɗanda suke kasassu da gajiyayyu, domin mu nuna musu ƙauna, mu nuna musu alheri, mu sa su su yi murmushi domin tunawa da kyauta da Ubangiji Allah ya ba mu na mai cetonmu Yesu Kiristi. Wassalam.
Sometimes I feel like the world's on my shoulders and I can't